Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 63. Lumshe idanun ta fito daga cikin toilet ɗin ta faɗa saman gado, zazzaɓi ya rufe ta. To so da yawa da fever Ikram ke kwana, sai dai ta kasa faɗa wa kowa. Ta bar haka akan zallar damuwa da ke damunta. Dan ko lokacin twins bata samu irin wannan lalurar ba. Wani irin bacci da ya ɗauke ta ko tana menene. Yanzu yanzu za ta bingire a wajen tana bacci. Wani lokacin kwanon abinci na gaban ta take bacci, sai cikin dare idan ta tashi za ta ganta zaune a gaban kwanon abincin, bacci ya ɗauke ta. Ta rame ta ɗashe sai uban fari da ta ƙara da tsawo. Kasala da rashin ƙwarin jiki suke ɗawainiya da ita. Duk wanda ya kalle ta sai ya tausaya mata. Haka yasa ko lokacin twins ba ta wani samun iyakarta, ba ta wani samun damar kulawa da su, iyakarta da su kwanciya saman shimfiɗa ɗaya. Yayin da abin ke ƙonawa yaran rai. Dan su san ba haka mahaifinsu yake masa ba. Kullum yana jan su a jiki, wasa da su, komai tare suke da mahaifinsu, don haka kewarsa ta fara damun yaran. Yanzu kan kullum sai twins sun yi kukan za su tafi wajen Abi, kasancewar ba da su ake tafiya ba asibitin ba ko za a. Yau da Jabir ya ce da su zai tafi, don haka Ikram ta samu ta musu wanka, ta shirya cikin jeans da pink t-shirt, ta yi fakin gashin kan yaran. Yar himar ta sanya musu suka fito, gwanin ban sha'awa da su, komai nasu iri ɗaya ne. Meru ta ja hannun su, Ikram ta sakar musu peg a kumatu ta ce, "Ku gaishe min da Abi, ina masa ya jiki." Afnan ta ce, "Ummi, ke ma ki shirya mu tafi wajen Abi tare. Kullum Abi ke damuwa da ke, ke baki son Abi." Afnan ta faɗa tana turo baki. Afra ma ta karaf ta ce, "Eh mana, ita kullum tana zama ba tare da mu ba. Ba ta son Abi, duk ya fi son mu Ummi. Amma Ummi ba ta son mu kamar yadda Abi ke son mu." Ikram da idanunta ya kawo ruwa a zuciyarta ta ce, "Ka ji min yara haka suke da baki?" Ikram ke tambayar kanta ta ce, "Ni ma ina son ku, kuma ina son Abi ɗinku. Ba na faɗa muku karatu yana na zama da Abi ba? Ko bai faɗa muku ba ne ba?" Turo baki Afnan suka yi. Afra ta ja hannun Afnan suka yi waje cikin kowane kula da surutunta. Tana jin tsallen su a waje za su ga abin su sanyin idanunsu. Da ba Ikram ta zauna, hawaye na wanke mata fuska, ta ce, "Dama kallon da yaran nan ke min kenan." Rintsa idanunta ta sanya ƙasan hijab ɗinta ta share hawayen fuskarta. Cikin zuciyarta kuwa tunanin ya zama mata dole ta canza yaran nan abin da suke tunani akan ta take. To suna isowa asibiti, Jabir ya faka motar sa ya fito yana jaye da twins. Suna isowa ward ɗin da aka kwantar da Akram, ƙofar ɗakin suka ƙarasa da gudu twins ɗin suka cikin ɗakin suna cewa, "Abi." Jingine yake jikin gado yana sanye da long pencil jeans. Jikinsa babu riga, ya ƙara wani irin fresh saboda rashin fita, yana samun kulawa sosai a cikin asibitin. Six pack ɗinsa sun ƙara firfitowa raɗa-raɗa da su kamar ba shi ya sha ciwo ba. Body builder ɗinsa ya ƙara fitowa sosai. Hannunsa na riƙe da newspaper. Aje newspaper ɗin hannunsa yana sake lallausan murmushi. Da gudu twins suka yi bakin gado cikin ƙiriniya suna son haura saman gadon. Kalewa suka yi saman gadon, buɗe masu hannu Akram kansa suka yi da gudu suna dariya suka ce, "Abi, ina wuni?" Suna dariya cakurkule yake musu ya ce, "Lafiya lau yaran Abi." Yakin nasu yake ko ta ina suna dariya suna wasa da gashin kansa. Yana biya musu suna dariya, mai da numfashi suke yi ya ce, "Ina ummin ku?" Turo ɗan ƙaramin bakin su yaran suka yi suka ce, "Tana can gida." Da idanu yake bin yaran yadda ya ga sun mai da fuska ya ce, "Menene, kun yi faɗa da ummi ne?" Girgiza masa kai suka yi ce, "Then me ya faru?" Turo baki suka ƙara yi suna cewa, "Ba ita bace ba mun ci ta zo ganin ka ba ta ƙi ba, ai ba ta son mu, ma ba ma son ta tunda ba ta son Abi." Zara idanu Akram ya ce, "Wa ya faɗa muku haka kuma?" Zazzara idanu suka shiga suna kallon junan su ya ce, "As from today kan da kuma jin hakan daga bakin ku. Kuna ji na? If not za mu bata da ku." Cikin turo baki suka fashe da kuka suna cewa, "Sorry Abi, it's okay, amma kan da kuma jin hakan daga bakin ku." Akram ya faɗa yana rungume tsam a jikinsa. Jabir da ke tsaye ya ce, Bar na tafi gida tunda ba ta ni ake yi ba. Tunda na shigo ko kallon inda nake ma baka yi ba yaya." Dan murmushi Akram ya ce, "Ba dai kishi kake da twins ba." Turo baki Jabir ya ce, "Wallahi yaya, idan waɗannan ƴaƴan aljanu na gaban ka baka ganin kowa sai su." "Ƴaƴan nawa ne ƴaƴan aljanu?" Akram ya faɗa cikin hankame baki ya ce, "To su waye aljanun, ni ko Ikram?" So sakiya Jabir yake na cewa, "Ni dai ban ce ba yaya. Kuma dai menene, ina son kayana a haka ko?" Ya faɗa yana ɗage wa twins gira suna yi wa Jabir kallo ya ce, "Za ku same ni na gama siya muku ice cream." Ihu suka sanya suna cewa, "Sorry uncle, ba mu ba ne ba, Abi ne," suka faɗa suna nuna Akram. Dariya su Akram suka fashe da ita. Wannan ranar zungur yana tare da twins. Ko da za su koma gida Akram ya ce a bar su su kwana da shi tunda ya samu sauƙi. Da Jabir ya so su dawo da yaran fiyar Akram ya ƙi yadda, don haka shi kaɗai ya dawo gida. To ko da Jabir ya dawo gida, a falo ya samu Ikram zaune tana karatu Alƙur'ani. Aji Alƙur'ani hannunta ta ce, "Jabir, ina twins?" "Suna wajen babansu, tare za su kwana da shi." "A asibitin?" "Eh, a can shi ya matsa sai sun kwana." Jim Ikram ta jikinta ya sanyi. Kullum shi ke janyo yaranta na jin haushinta saboda irin son da yake nuna musu wanda ya riga da yayi yawa. Dubi da ya tattare yaran har a asibiti da su zai kwana, suka ce gida babu mutane. Me yake nufi ne?
Jiki a sanye ta miƙe ta cikin ɗaki ta dama dawowar yaran take jira, dan su mama tuni sun kwanta, shi ma Jabir ɗin rabanta gansa ne, domin ko ya zo ɗiban a flask ɗinsu babu shi yanzu, shi ya sanya ma ta gan shi. To a shigar kamar yadda Ikram ta tunanin twins za su dawo, amma shiru ba su dawo ba. Tun tana zuba idanu har ta gaji, sashen Inna ta wuce, zaman shiru ya ishe ta, babu abokin hira, su mama sun fita unguwa ne tare da su mami. Da sallama ta shigo sashen Inna, an sa Inna ta da ke zaune saman dogon kujera tana kallon Sunna TV. Gaishe ta Ikram ta amsa a taƙaice, zama Ikram ta saman kujera, Inna ta ce, Allah ya yau kin gama kunshe kanki a cikin ɗaki ɗin kenan, tunda gashi nan har kin leko. Ikram da kanta ke ƙasa baki ta turo gaba. Inna ta ce, ba shakka ki mai isarki, inda zagi na ne ban jin me yake cewa ma. Ni babu abin da na ce Inna. Shiru ne ya ratsa falon, can Ikram ta ce, akwai tuwo? Tuwo? Yau wace rana Ikram da neman tuwo da rana kirkiri? Ai ko dai babu, sai dai kwanan ne. Zan ci koma na yaushe ne. Ga lala Inna tana son karanta ta ce, ke kuma wata jaraba ce ta same ki na son cin tuwo da rana tsaka kamar wata mai kwaikwai? Kwaikwai kuma Inna? Ni kawai da ina son ci ne. Na rasa me zan ci ne, babu abin da ke min daɗi, shi nake marmarin tuwo ko zan iya ci. Inna da idanun take buɗe fes akan Ikram ta ce, to bar na sa Shafa ta duba miki idan akwai ragowar tuwon jiya, dan ni ma yanzu ba kullum nake tuwon ba. Idan an yi sai a sanya a fridge, Allah ya sa ki samu. Wallah Shafa mai aikin ta Inna kira tai da sauri ta fito. Inna ta ce, yauwa Shafa, duba Ikram idan akwai ragowar tuwon jiya sai ki dumama mata yanzu nan ta ce. Da to Shafa ta amsa ta karasa cikin kicin din, an ji sa'a ko akwai tuwon. Dumama mata shi Shafa ta har miyar ma akwai ajiyayya a cikin fridge, ta dumama ta kawo ma Ikram cikin plate. Amsa Ikram ta sako ƙasan kafet ta tankwashe kafafun tana cin tuwon. Inna kuna daga zaune tana kallon ta, gaban ta na faɗuwa. Gabaki ɗaya ne Ikram ɗin ya nuna kamar mai sabon shigar ciki. To ina ta same sa? Inna ke tambayar kanta. A iya son ta ranar ɗaurin auren ta mijin Ikram ɗin ya rasu. Bata kai da tarewa gidansa ba, kuma shi da ciki ba a shan sagaruwa. Wani tunani ne ya ɗarsa a cikin zuciyar Inna. Tuna ranar da aka kai Akram asibiti, duk da cewa ranar cikin tashin hankali suke, bata manta yanayin da ta samu Akram da Ikram a ciki ba. Miƙewa Ikram ta da gudu, miƙewar ta shi ya tsinke wa Inna tunani. Mun bayan Ikram ɗin tana cewa, me ke damun ki na Ikram? Amai take kwarara a cikin zinc ɗin kamar za ta amaye 'yan hanjinta. Salati ne ta sake tana tafa hannuwa ta ce, me zan gani ni Shatu? Daga cin tuwo sai amai, na shiga uku ni Shatu, ba dai abin da nake tunani ba ne ba. Ikram da ta galabaita ta raba Inna ta wuce ta karasa bakin gado. Inna ta ce, yi min bayani yan nan, me ke damun ki? Yaushe kika fara yin hakan? Ikram da idanunta ke juya ta ce, tun bayan rasuwar Habib nake fama da masassara inna. Ina tunanin sai na je asibiti tunda ciwon kullum gaba yake. Ai ya kamata ki ga likita kam yau ɗin nan, ya kamata ki je ba sai gobe ba. Sallama da inna suka yi ne yasa inna fita tana gyara tsayuwar zanin ta, fuskar ta washe. Ikram da ke kwance daga bakin gado idanunta limshi har sai daga ban ta faɗi. Inna na fitowa falon fuskar ta ɗauke da murna ta ce, gawa ta kira mi. Akram da ke tsaye dariya ya saki yana sosa iya ya sha kyawu cikin hab jumper milk color. Sajen kan fuskarsa ya kwanta luf, wani fresh ya ƙara, hannunsa na riƙe da hannun twins ya ce, ai ko dai gawa ta kira mi. Sai ki aje gumbarki. Yar dariya ina ta saki zama saman kujera. Akram ya ce, ina wuni inna? Lafiya lau mai sunan Malam, ya ƙarfin jikin? Jiki alhamdulillah, na ji sauƙi. Alhamdulillah, haka muke fata ka samu sauƙin. Ciwo babu daɗi a shi. Yau suka sallame ka shine ba mu da labari. Zama Akram yana cewa, surprise na muku, sai dai kawai ku gani kwatsam. Ka kyauta. Sai dai babu ga cikin kwanuka abincin mu na yau. Ai ko naki zan ci dan ba zan zauna da yunwa ba. Ai shiken tunda dai kai ne da dai Jabir ne baya cin sa. Gashi ka da gidan babu kowa daga ni sai wannan yarinya, ita ma ta gaji da kunshe kan nata yau ta fito. Ina suka ta fito? Ka ana bikin diyar kanwata, to duk sun tafi. Ni ma din yau da ciwon kafa na tashi yasa ya ban je ba. Kuma dai har da wannan yarinyar ba a bar ta ita ɗaya a gida ba kamar mai tunda har yanzu bata gama ta kaba ba. Akram da kansa ke ƙasa yana sauraron inna ya ce, to bar na ƙarasa sashe na ko? Kakaran aman da inna ta kuma ji ne sanya ta miƙewa tana cewa, sannan Ikram, har yanzu aman bai tsaya ba. Bayan na Akram ya ba a galabaice ta fito daga cikin toilet ɗin dafa da kanta da ke sara mata. Inna ta ce, sannan Ikram. Jinjina kai Ikram ta ƙarasa koma saman gado ta kwanta sharaf. Akram da ke binta da idanu sosai ta ba su tausayi gane da ta galabaita, da alama tana jin jiki. Shafaci ta shigo domin gyara kewayen. Akram da ke tsaye ce, me ke damunta inna? Ni ma ban sani ba, kai zan tambaya. Ni kuma? Akram ya faɗa cikin zaro idanu. Gaba inna tana hararsa, ga lalaye yana bin inna da kallo. Me take nufi da shi za ta tambaya daga dawowarsa gidan? Falo ya biyo inna yana cewa, inna, kamar kina jira daga tambaya sai bakar magana? Me ya haɗina da ciwon Ikram? Ko ba dai menene, ka kwashe ta ku tafi asibitin da Allah ya maido ka lafiya. Allah ya tsare banda rabon ganin abun kunya. Ani dama wallahi na san za a rina a ce mutane cikin ɗaki.
Akram da bai gane mai Inna ke nufi ba, miƙewa Inna ta koma ɗaki ta ce, "Ikram, ta so ki lallaɓa ku ƙarasa asibiti a duba ki." Ikram da ke kwance ta ce, "Ni ba sai na je asibiti ba, da na sha magani zan warke." "Ai ko sai kin je, kafa ta kafar ku yau sai mun ga likita. Daga ki har shi ɗin nan kun san komai, Allah ne ya takaita mana abin kunya." Ikram da ke kallon Inna dan san bata gane nufinta ba, mayafinta Inna ta yafa ta miƙar da Ikram. Ta bata hijab ta ce, "Maza sanya mu tafi asibiti." Amsa hijab ɗin Ikram dai ta sanya, Inna ta gaba, Ikram na biye da ita a baya. Akram na tsaye a falo suka fito, Inna ta ce, "Mu je, kai tsaye kamar dogari." Shi kam ya rasa wannan masifa da Inna take mishi ta maganin menene. Me ya ga masa da ciwon Ikram? Fita yi sashen sai ya karasa ya amso kaki hannun Jabir ya balle murfin mota ya shiga. Gaba Ikram ta shiga ta zauna, twins da Inna na baya, kanta ta maida can saitin window. Sam ta ƙi yadda su haɗa idanu, duk da cewa cikin zuciyarta ta ji daɗin ganin sa ya samu sauƙi kamar ba shi ba. Fita suka daga gidan, direct asibiti suka wuce. To harabar asibitin ya faka motarsa, balle murfin motar Ikram ta fito. Haka shi ma Akram ɗin a hankali take taka saboda jirin da ke ɗiba ta, don sam jikinta babu ƙwari. Har suka ƙarasa office ɗin doctor. Bayan an ba su izinin shiga suka shiga, Inna na waje. Akram da Ikram suka shiga ciki. Bayan sun zauna, doctor ya kalli Ikram ya ce, "Me ke damun ki?" Ikram ta ce, "Ni ba ke damuna duk dare, sannan bana iya cin komai. Da na ci dawowa yake yi. Kana jikina kuma duk babu ƙwari." Doctor da ke kallon ta ya ce, "Sannu." Ta amsa da yawwa. Ya rubuce rubuce sannan ya kira wata nurse ya ce ta auna fitsarin su ta su dawo. Suna fita wani ɗaki suka shiga da Ikram, nurse ta bata abin gwajin ciki. Lokacin da Ikram ta ga abin gwajin ciki, sai da gaban ta yanke faɗi. Tana da cewar irinsa aka taɓa bata lokacin da ta samu cikin twins. Ciki da fargaba ta ƙarasa toilet ɗin ta fito ta miƙa nurse ɗin. Ɗan murmushi ta yi tare da ƴan rubuce-rubuce ta ce, "Mu je wajen doctor ko?" Jinjina kai Ikram ta tana wasa da ƴan yatsun hannunta. Yayin da gabanta ke faɗuwa suka shige office ɗin doctor. Zama ta saman kujera kanta ƙasa. Takardar hannunta nurse ta miƙa a doctor, yana buɗewa ya saki murmushi ya miƙa Akram hannu da ke zaune ya ce, "Congratulations, your wife is pregnant na 3 week da 'yan kwanaki." Da ƙarfi jikin Akram ya buga ya ce cikin waro idanu yayin da idanunsa suka tsatsaya kan Ikram ɗin, ita ma ta ɗago a razane. "Ciki kuma?" Janye idanunta Ikram ta ke cikin na Akram ɗin, wata irin kunya ta lulluɓe ta tamkar ta tsaga ƙasa ta shige ciki. Kan da ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta yayin da wani sassanyen murmushi ke ƙwace mata jin cewa za ta sanya jinin Habib cikin idanunta. A hankali ta shiga shafa cikin tana addu'a Allah ya raya mata abin da ke cikinta. Baki ɗaya farin cikin da ke cikin zuciyar Ikram sam ya kasa ɓoyuwa yayin da wani mugun kishi ya rufe Akram, musamman da ya tuna lokacin da ta samu cikinsa. Bata yi wannan farin cikin ba. Hasali ma ni ma ta zubar da shi. Amma na Habib sai farin ciki take. Dama ya sani Ikram ba za ta taɓa son sa ba. Shi ke son ta, shi ya damu da ita. Lokaci ɗaya baki plan ɗinsa ya ruguje akan yadda ya tsara. A da burinsa bai wuce su yi aure da zarar ta gama takaba ba nan da 'yan kwanaki ba, amma sai gashi wani ciki ya ballo kuma, wato har kukutawa suka kasance da juna a ranar saboda tsabar jaraba, cewar Akram cikin zuciyarsa. Da ƙyar iya saita kansa cikin sakin murmushin yaƙe ya miƙa doctor hannu suka gaisa ya furta, "Thank you." A sanye magunguna doctor ya rubuta musu ya miƙa Akram takardar tare da faɗa masa irin kula da take buƙata a yanzu, tunda ba ita kaɗai bace ba. Jinjina kai kawai Akram ne yayin daga baki ɗaya nuran kan fuskar sa ya fara ɓacewa. Ba dan yana jin haushin abin da ke cikin cikin ba, sai dan kishi da lulluɓe su ganin yadda Ikram ke fidda annuri da rawar kafar cikin a gabansa. Doctor na sallamar su ya gaba ya bar Ikram a baya cikin ɗage kai dan bai ga amfanin jerawa da ita ba. A lokacin kanta na ƙasa sosai ta karance yanayin Akram ɗin baya farin ciki da labarin cikin nata. A zahiri ita ma ta ji kunya domin zai zama abin tuhuma ta ya aka cikin ya samu, musamman yadda ba a kai ta gidan miji ba a ranar ba. Sumu take bin bayan Akram wanda yake sauri yana jefa a kafarsa kamar yaƙi. Ko daga yanayin tafiyarsa zai shaida zallar ɓacin ran da yake ciki da kishin da ke jigila da shi. Suna isuwa inda Inna take, Inna ta miƙe tana cewa, "Me likita ya ce?" Ƙasa da kanta Ikram da tana wasa da 'yan yatsun hannunta. San bata san ta ina za ta fara ba domin abun da kunya, me za ta ce mata? Don haka ta kasa ba Inna amsar tambayar ta yayin da Akram ke son wucewa. Inna ta ce, "Daga ta yaro kuma bayani. Kun fito kuna wani kumbiya kumbiya. Shi ciwon bai da suna ne? Ko sai na dangana ga likitan ya faɗa min ne?" Cikin husky voice ɗinsa Akram ya ce, "Ki tambaye ta Inna, sai ta faɗa miki. Ai ciwo ba a jikina yake ba ko da za a tsare ni ana tambaya na me likita ya ce." Akram ya faɗa cikin kawar da kai. Kallon Ikram na ta ce, "Ki min bayani ko na dangana da likitan." Ikram da kanta ke ƙasa ta ce, "Ki tambaye shi mana. Ni da ban jin daɗin jikina ina zan gane mai likitan yake nufi? Amma dai ko an yi marasa mutunci wala duk munafunci da kuka ɓoye mini sai na sani. Bari na ƙarasa wajen likitan sai ya faɗa min. Tunda Allah ya bani kafafu da bakin tambaya." Huwi na ta gaba za ta ƙarasa ofis ɗin likita. Akram ya gaba abinsa yayin da Ikram ke bin sa a baya har suka ƙarasa inda ya fakin. Balle murfin mota ta shiga ta zauna tare da zabga tagumi ta maida kanta saitin window.
Shi ma haka ne dan window yake kallo. Baka jin komai sai surutun twins da suka riga su shigewa motar tun fitowarsu daga office ɗin doctor. Inna ce ta fito daga asibitin tana share hawaye, ta balle murfin motar ta shige tana cewa, "Ai da ma na sani, wallahi abin kunya ne kun riga da kun tafka shi, kuma dole iyayenku su sani." Akram da ya figi mota yana kallon Inna ta cikin miro, ido huɗu suka yi da Inna da ke kuka, ta ce, "Lafiya kika kake kallo da wasu biki bikin idanunka? Me kuma zaka faɗa min? Me zaka ce min?" Godiya ta ga Allah ɗaya ce ya taƙaita mana jin abin kunya ko ganin sa. Ke kam Ikram kin bani mamaki. Daren ɗaurin auren ki kai coni Shatu. Sai lokacin Akram ya fara gane nufin Inna. Tana tunanin shi ma Ikram ciki kenan, dariya ke son ƙwace masa amma ya danne yana kunshe ta. Ita kanta Ikram sai lokacin ta gane nufin Inna. Idanunta ta dago a hankali ta saci kallon Akram da ke dan sakin murmushi. Hakan ya daidai da waigowarsa, idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna. Ƙasa da kanta Ikram ta cikin sauri don kunyarsa da nauyinsa ke ɗawainiya da ita. A bakin kemis Akram ya faka motar sannan ya fito ya karasa cikin kemis ɗin. Magunguna ya siya bayan da doctor ya rubuta, sannan ya ɗan ƙara gaba wajen masu sayar da gasasshen nama. Leda biyu ya siya da lemuka masu sanyi, ya dawo cikin motar ya aje daidai kafafun Ikram. Sannan ya riba suka ɗauki hanyar gida. Suna isowa gida mai gadi ya wangale musu gate yana daidaita parking. Ikram ta fita, haka shi ma ya fito ya zagaya sai ɗin Ikram ya kwaso ledojin da ya aje. Inna ma gaba ta yi abinta tana matsar hawaye, su ma twins tunda sun yi ciki suna tsalle-tsalle. Aje ledojin hannunsa ya gefen Ikram, murya can ƙasa ya ce, "Ki tashi ki ci wani abu ki sha magani." Akram ya faɗa yana nufar ƙofa, Inna ta ce, "Dakata." Tsayawa Akram ya cak ta ci gaba da cewa, "Ina za ka?" "Sashe na," ya bata amsa a taƙaice. Hangame baki da ta ce, "Ko ba sashe ba, sashen da kake bin ka a filleli kuna kashe dare tare ana maida mu shashashu ko? Ai magana bata kare ba. Dawo ka zauna nan har sai su mun tare sun da sun ji abin da kuka aikata. Maza juya ka samu waje ka zauna." Cikin guntse dariya aka mai da cikin falon ya kwanta saman dogon kujera tare da juya Inna baya ta ce, "Kai mai isar ka? Ai ka isa ka yi ne dama." Miƙewa Ikram ta su musu za ta shige ɗaki riƙe da ledojin da Akram ya aje a gabanta. Inna ta ce, "Da ya fi maki kuma wallahi iyayenku suka dawo sai sun ji komi, ni ba a munafurci da ni. Dama tunda na ga kina kururuwa na san ba lafiya ba. Ashe kin san tsayar da kika shuka. Ranar kina gudun zuwa gidan wani da kullun wani tsakanin ku, to wallahi tsakanina da ku sai ta butsi ni wallahi. Allah sarki Habibu, ba ci da rabon ganin bakin ciki, ko in ce bakin gani." Inna ta faɗa tana rushewa da kuka. Dariyar da ke neman kwacewa Akram ya danne idanunta, idanunsa ya limshe. Ikram ko ɗaki ta shige. Inna kuma na faman danna wayar ta ce, "Ungo kira mu ubanku yanzu nan, yanzu nan ya zo, duk inda suke su juyo. Wannan abun kunya da me ya kama ni Shatu?" Tashi zaune Akram ya amshi wayar hannun Inna ya kira layin Abba, bata shiga ba har sau biyu. Mika Inna wayar ya ce, "Ba ta shiga, ina tunanin suna kan hanya ne." "Haba mamman, ƙara danna masa kira har sai ta shiga, dole su ji wannan labari." "To ni Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Me ya ja min ina gudun mutum a tsince ni kuma a ɗakin sa bayan kwana 2 a same ni da ciki, ina labari?" Amsa waya Akram ya kira Abba, katse kiran Abba ya kira tare da miƙa Inna ta amsa tare da sallama ta ce, "Mun tari duk inda kuke ku juyo gida yanzu nan, ba sai an jima ba." Daga ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Lafiya dai ko innan?" "Eh to lafiyar kenan, amma dai ku dawo gida." Jin Abba jim Abba ya tare da datse kiran. Ko da aka kira sallar magriba Inna bata bar Akram ya tafi masallaci ba, a cewar ta guduwa zai dawo haka a gida yayi sallar abinsa. Bayan sallar isha isa Abba suka dawo, dama Inna ta kira su ta ce su same ta a sashen ta. Cike da mamaki kiran nata suka yi sashen. Inna tana zaune saman kujera su Abba suka shigo da sallama. Amsa Inna ta yi a taƙaice. Kafafunta haɗe tana saman kujera tana karkaɗa kafa. Akram da ke kwance saman kujera miƙewa ya zaune durƙusa har ƙasa ya ce, "Sannan ku da zuwa." "Yauwa Akram, yau suka sallame ka kenan?" Daga kai Akram ya baba ya ce, "Madalla, jiki yayi kyau." Akram da kansa ke ƙasa ya gaishe da su mama, suka amsa a taƙaice suna masa san barka. "Jiki yayi kyau," Abba ne ya ce. "Inna ga mu." Inna ta ce, "Gara da Allah ya kawo ku yanzu ku ji abin kunya da yaran nan suka tafka." Ikram Inna ta shiga kwala kira su musu mu Ikram ta fito. Inna ta ce, "Ga ta nan gashi nan, ban ma san ta ina zan fara ba." Inna ta tsaya tana share hawaye ta ce, "Kun tuna ranar da muka kai wannan yaron asibiti?" Jinjina kai su Abba suke alamar sun tuna. Inna ta ce, "To alhamdulillah tunda kun tuna. Yarinyar nan tunda ta zo sashen nan yau take yan amaye amaye da tsirfa kala kala. Nace ya kamata ta ga likita. Salin alin muka je asibiti nace farar masassara ce, ashe abin ya wuce tunanina." Inna ta faɗa tana numfasawa can ta kalli su Abba ta share hawaye ta ce, "Wallahi likita da kansa ya shaida min yarinyar nan ciki gare ta." Gabaki ɗayan falon suka ce, "Ciki?" Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa ciki. Wa zai mata? Wa kuma ta aje? Ni da iya sani na mijin Ikram ranar ɗaurin aure ya mutu. To waye ya mata? Ni na fi tunanin wannan yaron. Sai dai ranar mun gansu ido da ido, ko ba haka ba suna a tare da shi. To ga dai shi na ita ma haka. Daga sannan muka ɗauke shi muka kai shi asibiti. To me suka yi a ranar? Allah masani." Sai kuma Cikin da ya bayyana rana tsaka gashi nan. Abba da ke zaune ya shiru, can ya kalli Akram ya ce, "Akram, abinda inna ke faɗa gaskiya ne?" Girgiza kai Akram ya ce, "Ni babu ruwana, yadda inna ta ji labarin cikin nan ni ma haka na ji shi." Ya faɗa yana kallon Ikram da kanta ke ƙasa. Abba ya ce, "To waye mata cikin?" Ya jefa Akram tambaya. Akram ya ce, "A tambaye ta, ni dai babu ruwana." Ikram da kanta ke ƙasa Abba ya ce, "Ikram, kin ji abin da inna ta ce?" Daga kai Ikram ta ya ce, "To mu dai a iya sanin mu mijinki ya rasu ranar ɗaurin auren ku. Ta yaya hakan ta faru? Ki mana bayani cikin su. Habib ne ko Ikram ko Akram ne?" Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "Habib ne." Cike da kunya kamar ta nutse ta faɗa su Abba yadda aka yi har cikin ya samu. Abba ya ce, "To alhamdulillah, magana tashi hankali ta ƙare yanzu, tunda dai gashi ne yanzu mun ji ta bakin ta ko." To anan zamu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.